Ko to ko shi wani ce ne ma sai ka ci. Ai ba ke tun ne haka ba zai zama lafiya ba. Alhaji ya yarda da kai, kai aminu ne, amintaccen ya ɗauko wani alheri ya ba kai ma wani wani ko ma ka ta tsotso na abu. To duk abin da ka duba sa da kai sai ka kashe ruwan ba. Ba kai ka gane. Ko shi ne ya ce ko a abin wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar da shi na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, to Ubangiji masani ne game da wannan abin, Allah zai saka da mu. Sai ya ce
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To alladhina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu billaili wan nahari, dare da rana, aikin su kenan alkhairi, sirran wa alaniyatin, koye da bayyane, kuma don Allah suke yi, waɗannan falahum ajruhum, suna da ladar da su inda rabbihim, wajen Ubangiji. Man kana ajruhu inda rabbihi, duk wanda ladar sai zan ina na wajen Ubangiji ne, fala yuzu in sha Allah, zai tunanin ma abu zai faɗa shi. Ko ka ɗauki kuɗin ka kai banki a ba ka rusu ka rawa a jira da kamar kuɗin da ba da, to balle kamar kuɗin na wajen Allah ba banki ba. Ko wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ba za su yi baƙin ciki ba da ake Allah. Allahumma ja'alna. Ko kuma ya ce?
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To alladhina ya'kuluna riba, wanda suke cin riba, masu ba da kuɗi da ruwa. Aikin su kenan, Allah ya ba su dukiya, sun yi taimakon addini, sun yi zakka, sun yi alkhairi, suna zaune, sai dai sun wata lalura ta da ka zo, a cire dukiya a baka, na da dawo da dukiya na ka dawo da ruwa. To masu yin haka, ko in suka mutu haka ba su tuba ba, to ran da za a tashi a gaban Ubangiji, su kan ba za su tashi lafiya ba. Ga irin tashi za su gaban Allah. Kowa kuma da ya nan a duniya da wasu ke ci. La ya kuma da ba za tsayawa min ba sa miƙewa min kuburin daga kaburukan su ranar alkiyama. Illa kama ya kuma allazi ya takabbaru shaytan min al-masih, sai tashi mutumin da shaytan ya shafe shi. Kamar mai ciwon farfadiya. To irin tashin za su kenan. Har na sai nuna gaba da mene. Sare sare har. Irin tashin za su kenan. Da kowa zai tashi gaban Allah da kawai da lafiya, amma ko ba su lafiya ba. Kowa da ganin sa a duniya da wasu ke ci. Kuma duk mutum da yake ci ba da kuɗi da ruwa, Allah zai tushe kwarjininsa, Allah zai shafe arziki cikin dukiyarsa. Inda ya sa ba, wato zai cika ba imani. Har ya hana ta yin haka. Domin ba da kyau, Allah ya hana. Ko shi ne ya ce, zalika abin da ya haka ke samun su, da annahum qalu, domin su sun ce, innama al-bay'u mithlu riba, a to ciniki ai kamar riba ne, ai sai ne. Ka je ka sai abu, ka je ka sa sami wa kuma ka ba da kuɗin ka a kama ka abin, ai sai ne, ka sun halatta da haram. Ko? Wa ahalla Allahu al-bay'a, hali Allah ya halatta ciniki, ya halatta saya da sayarwa. Wa harrama riba, kuma ya haramta cin riba. Ko bima fi riba min akli amwalin nas bi ghairi muqabil, domin cikin riba akwai karɓan dukiyar mutane ba ta hanyar gaskiya ba. Wa man ja'ahu mau'izatun min rabbi, to da mutum sai yana ce riba, yana ba da kuɗi da ruwa, yana ba da kuɗi ana kawo masa da riba, sai ya zo ya ji wa'azi sai ya tuba. Wanda Daina abin da yake a ya daina cin riba, kada kuma da duk abin da ya ci ba Allah ya yi masa. Wa amruhu ila yanzu ma al'amarin sa ya koma ga Allah. Wato al'amarin sa da Allah yake yujahi dai sakanta masa. Ko in kana qabulul wa'd wa sidqin niyya, wato bi sidqin niyya, in ya karɓi wannan mawa'iz, wato idan karɓar wa'azin daina da gaskiyar niyya ne. Wa ma to kuma wanda ya dawo bayan ya zo kuma sai ya dawo da la'akari kama cin riba sai kai da Allah ba nuna wannan. Ko ai ka san kuma kai ya lalata shi kai da wannan. To man da wanda ya dawo kaula da to irin waɗannan kan ashabun nar su ne abokan wuta, wato ɗan wuta ne, hum fiha khalidun, masu dawwama cikin wuta. Da annahum kafaru, domin sun kafirce, da sababi tahlil ma harrama Allah, domin sun halartar da abin da Allah ya haramta. Harrama Allah wa ajrana. Na'am. Shi ma da laifi. Haka mai rubuta, haka mai rubuta shaida. In ka zo za a baka kuɗin riba aka ce zo ka rubuta, zo ka zama shaida, ka zo ka zama shaida, aka ce Allah ya la'ance ka. Shi ma riba. Na. Eh, eh ma. Za ta zuwa babu ba su buhu. Eh. A wannan ba riba ba ne. Na. Eh. A ne a banki an kashi biyu. Akwai saving, akwai current. Akwai riba a current. Akwai riba a current. Babu riba a current. Babu, ni na san babu. Akwai interest yanzu. A current. Savings akwai riba. Ko? Ko akwai, na san idan mutum ya ajiye kuɗinsa masu yawa a banki, fixed deposit misali, aka tara masa interest mai yawa, sai ya bar musu. Don wannan bar musu ya ce ba na so, haramun ne, sai ya bar musu. Ka bar wa kafirai su ɗauka su yaƙi da musulmi ko su sha giya. Ko ga farko ka zo ka taimaki abin nan talakawa ku, taimaki ko bayi. Eh to amma da gaban muku ba, barna in ta zama biyu dole sai ka yi ɗaya, sai ka zaɓi mai sauƙi sauƙi ka yi ba da niyyar halal ba ne, ko ba. Eh, ƙwarai kuwa.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqu Allahu riba, Allah ina shafe albarka a dukiyar riba. Idan dukiya ta riba ce Allah na shafe mata albarka. Za a ga ga kuɗin amma da ka kalli mutumin da yake da dukiya sai ga cikin wahalar da cikin wahala sai ka zama wani tantagariyar tantirin matsiyaci. Amma kuma ga kuɗin nan Allah ya share albarkar dukiya. Domin Allah ya hana shi ma ya ci mai kyau, domin na gani ya ci mai kyau kuɗin za su ƙare. Saboda haka dukiyar ta zama wahala gare shi. Ba albarka ciki, shi kansa bai da albarka. Wa yurbi sadaqa, amma Allah ina ƙara dukiyar da ake ba da zakka. Duk dukiyar da ake zakka, mai zakka yana ganin kamar ko yana rage wa ƙarawa yake. Ko? Yazidu ha yana ƙara ta ne, wa yurbi ha yana ƙara ta, wa yudha'ifu thawabaha, kuma yana ninninka ladansa. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, Allah baya son dukkan wani mai yawan kafirci, bisa ne da riba, mai hana da riba ya ci halal ne, Allah baya son sa. Kuma kuma mai yawan zunubi, fajirun fajiri da akli da cin riba, yu'aqibu, Allah zai masa hukuma. Sai kuma ya ce,
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai ya ce, innal ladina amanu, haqiqa.
Da suka yi imani wa amilu salihin, suka yi aiki mai kyau. A sai imani zai yi wa mutum kuma ya haɗa da aiki. Mutum zai ce ni ina da aƙida mai kyau shi kenan ba na aiki ba, ba zai yiwu ba, ba aƙidan gaskiya ba ne. Wa aqamu salata, wa da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka. Waɗannan kalam ma'lum suna da ladar da ke inda rabbihim, wajen Ubangiji. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba su yi baƙin ciki ba. Ai la khawfun alaihim hum ma'lum, ba tsoro gare su wani abin da ya same su mummuna ya ce kuma tsaron da ya same su nan gaba. Wala hum yahzanun, kuma ba su yi baƙin ciki ba ala amrin ma'bud, akan wani abin da suke so ko kan wanda ya wuce musu imani cikin abin da ya wuce kenan. Wato suna cikin nutsuwa. Mutumin da yake zakka kullum za a ga cikin nutsuwa. Mai imani yana aiki za a ga cikin nutsuwa. Amma wanda ya karkace kullum cikin tashin hankali. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
To sai Allah ya kira ku kira na ƙarshe sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku an suka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na riba, ku daina cin riba. In kuntum mu'minin, in kun mu'minin gaskiya ne, to ku yanzu kun ji wa'azi, ku daina cin riba. Ko in kun masu gaskiya ne imani ku cikin imanin ku. Wa min sha'ani mu'min, ya cikin sha'anin mu'mini kuwa imtisalu amrillah, abin da Allah ya kuma sharakum ala nas, wato ku bar irin abin da kuka shar'anta wa mutane, wato na riba, karkan kulliya ku bar su gaba ɗaya. Ko da a ba wani kuɗi za ku kira shi ba da ya ba kuɗi ko nawa za ka gani ne ce za a samu ruwa mai shi samu kuɗi samu na kuɗi da wani ya zo a nan ina son kasan ba a ɗan mai laifi in ya zo kai mai laifi mai karɓa mai karɓa mai laifi. Alhaji na zo ne akan ina so a san gane abin nan. Shi ya kai sai to ka san na bari ba a ba da kuɗi da wani ni magana sosai ba shi kuke so da ko ya haya ba ce. Wanda ya ƙara min na riba ne. Eh, wanda ya ƙara ma riba ce. Eh ma, kuma ba ƙara ma kuɗi ba. Ai kamar banki ne ka zai karɓi kuɗi. In lokaci ya yi ba kai ba to ƙara ma kuɗi a kuɗin su suna ƙara. In kuɗi ka babu a kama ka. Sai da kai. Na.
Banki kuma da kuɗi a banki da ka za a iya a bayar wa mutum kuɗi ya je ya yi kasuwanci ya kawo riba kuma. Yanzu akwai wani banki da ake shi Bank of Stella na 'yan kasuwa ne na saye da sayarwa. In ka je sai kuɗinka za su yi kasuwanci kuma za su samu riba. Yawwa, shi riba ɗin nan akwai naka da za a ba. Me matsayin wannan banki?
Za ku gaya maka sun samu riba. Wato mu yi ƙoƙari kar mu dogara da waɗannan bankuna waɗanda ba musulmi ba. Mu yi ƙoƙari mu samu bankin mu na musulunci. Wallahi kun ga mu musulmi ko a nan Jakuru ba mun rashin zuciyarmu da kasalan mu ba. Ko menene za mu iya yi wa? Amma bankin nan ana da masu. A'a, ba mugunta ne ta karantar da su, ba mugunta ne wani mutum ba ne. Ba jahilci ba ne, rashin sani ne. Rashin sani ne. Ai ka gani masu kuɗi a nan Jos. Alhamdulillah, wato suna son Allah. Kuma suna ƙoƙari daidai ba. Ko ba gaskiya ba.
To abin da a sai rashin a karantar da su gane ne sun so da wata rana ai akwai masu imani masu son ci abinci. Ba su muke da suna ai suna yi. Ko ba gaskiya ba? Ba duka ba ne. A ba duka ba ne. Amma suna ƙoƙari.
فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Fa in lam taf'alu, in ba ku daina cin riba ba, mu abin ya zo da lafiya. In ba ku daina cin riba ba, fa in lam taf'alu, in ba ku aikata ma umirtu bi abin da aka umarce ku da shi min tarki ma ba da riba, ku bar cin riba ba, fa ku sani, ilamu ku sani, ko wato ku sani Allah yana sanar da ku cewa fa ko fa adamu bi harbin min Allah wa rasulihi. Wato ku sani cewa kun ɗaura lamarin yaƙi ne da Allah da kuma manzon sallallahu alaihi wasallam. Duk mai cin riba ya ɗau lamarin yaƙi ne da Allah kuma yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wa in tubtum, amma in kuka tuba, ko wa in tubtum, amma in kuka tuba, ai da za a kuka daina cin riba, falahum ru'us amwalihim, sai ku karɓi asalin dukiyar da kuka bayar da lokacin kun tuba ba ku. Ko la tazlimuna, ba ku cuci kowa ba, ku ƙara masa ba, wala tuzlamun, kuma kowa ba cuci ko ba rage muku dukiya ba. Shi ke nan la darara la darara. Sai mun ce
وإن